Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 17. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fatima, ki shiru, ya kamata ki saurare ni. Wannan ai yaudara ce kike, na fahimci ba sona kike ba, kawai yaudara ce. Idan har kina sona to ba zan baki shawara kike amfani da ita ba. Kuma kina tunanin kwana nawa da mutuwar Dad? Yau satin sa 3 kenan. A ce idan har su sauran ba su yi maganar a ba su gadon su ba, ake ya kamata ki yi magana. Ta ce to amma Musaddiq, ya kake so na yi da rayuwata? Ya ce dakata don Allah malama, ban gane ya nake so ki da rayuwarki ba, tunda har ba za ki iya yin abin da na saka ki ba tun yanzu kenan kafin na aure ki. Ai idan na aure ki mijin Hajiya zan koma, shi kenan na bar ki ki duk abin da kika ga dama. Dama tsiyar soyayya da 'ya'yan masu kuɗi kenan, aikin banza. Please Musaddiq, ka saurare ni, kar kai min haka. Wallahi Allah ina jin maganarka dan babu yanda zan yi ne. Amma na yi maka alƙawari ka ba nan da sati 2 insha Allah komai zai wuce kamar ba a yi ba. Na san damuwarka ita ce matsalar idonka. Insha Allah za ka gani kamar yadda sauran mutane ke gani. Na maka alƙawari. Ya ce kin tabbata? Ta ce eh, na tabbata mijina na musamman. Murmushi ya saki mai ƙarfi ya wani sakar mata kiss da ƙarfi ya ce I love you so much my beautiful wife. Na san ni na fi kowa dacen mata, na haka shi ya sa bana wasa da ki dan bana so na rasa ki. Ta ce ni ma haka my prince, ni na san sai na fi kowa dacen miji na gari dan wallahi jinka nake tamkar kai ne basaraken samarin duk duniya. Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan sauti ya wani ƙara kashe murya ya ce wallahi ni ma haka nake jinki, shi yasa bana so ki nisa da ni. Burina kawai yanzu ki zauna mallaki na, zan riƙe ki tamkar ƙwai a cikin cokali don ba zan taɓa bari ya faɗi ƙasa ba. Ke ce ta musamman a wajena. Ai naka wasa ne Musaddiq, gani nake ba zan taɓa rayuwa ba idan ba tare da kai ba. Na ƙagara a ce yau kai ne mallaki na, ina so na ga ranar da zan farka na ga mun zama miji da mata. A ranar na san na fi kowa dacen mace. Na fi kowace mace dacen miji tamkar da dubu ko bar dai yaya ne kada na cika ka da magana. An jima za mu yi waya, please ka kula min da kanka. Ya ce kar ki damu, ni naki ne ai, ke ɗaya ce a cikin zuciyata, baki da kishiya. Dariya Fatima ta cike da jin daɗi ta kashe waya tana murmushin jin daɗi. Yau sati 3 kenan da mutuwar Dad. Tun ranar da Bilal da Fatima suka samu rashin jituwa ba ta ƙara yarda ta saka shi a ido ba. Daga ranar zaman su ya sauya, ba ta ƙara shiga kicin ta dafa abinci da sunansa ba. Komi ya sauya tun yana zuwa bakin ƙofar ɗakinta yana kiranta yana ba ta haƙuri har ya gaji ya haƙura. Yau kiran da Musaddiq ya mata ne ya sa ta ɗauki alwashin duk abin da zai faru sai dai ya faru, don yau sai Bilal ya ba ta takardarta don aurensa ne kawai damuwarta. Amsar gadonta ba zai mata wahala ba. Saranda kawai ta fito falo babu wata shakka a tare da ita. Cikin sa'a kuwa ta hange shi zaune kan kujera yana danna laptop, da alama akwai abin da yake mai muhimmanci. Gabansa ta isa, fuskar nan ta babu annuri ko kaɗan. Ya Bilal, yau zamana shine na ƙarshe a gidanka, don hakan dai kana son kanka da arziki to ka bani takardar saki na tun muna mu biyu kafin mu wuce haka. Ina dalili? Ni ce fa ke auren nan na ce ba na yi, ai sai a bani abin da nake so ko? Kawai ta ja tsaki. Ya wani ja tsaki da ta kai ƙarshen maganarta ta wani tsaya tana kada jiki kamar mazari. Shi kuwa aikin gabansa kawai yake. Ko ya ɗago kai ya kalle ko ya ɗago kai ya kalle ta, balle ma ya yi tunanin ba ta amsa. Da kai fa nake, ka yi banza da ni, ka ɗauke ni tamkar wata mumu, ta faɗa kuma da ƙarfin gaske. Kai fitin Bilal ya ɗago yana mata wani kallon sama da ƙasa ya wani yatsuna fuska tamkar mace ya girgiza kai yana mai da hankalinsa ga abin da yake.
Da sauri ta kai hannunta wajen laptop za ta fusge ta cawo. Ya ca kuma hannunta ya riƙe da laptop ɗin yana faɗin, "Me yake damun ki Fatima? Me yake ƙoƙarin yi? Wallahi Fatima, ki shiga hankalin ki tun wuri don kada ki ga ina bin ki sannan hankali ki nemi raina ni, dan ni ba Faruk ba ne." Ta ce, "Wallahi ka bani dariya ya Bilal, to ai dama ni ban ce ka raga min ba, abu ɗaya na sani shine ba zan bar ka ba har sai na ji takardar sakina a hannuna kafin na shafa maka lafiya." Murmushin takaici ya yi yana mata wani irin kallo wanda shi kanshi bai san amsar kallon ba. "Kin tabbata kina buƙatar takardar sakinki? Kafi kowa sanin ina buƙatar takardar sakina, don haka don Allah ka ji tausayina ka bani takarduna please." Ya ce, "To ni kuma ba zan bayar ba, ki daina wani roƙona, takardar saki dai kike so ko?" Ya ce, "To shi kenan zan baki, amma fa idan kin bani abin da nake so zan baki takardar ki." Kuka ta Fatima ta fasa tana faɗin, "No yaya Bilal, dan Allah kar kai min haka. Na yi wa alƙawari kaina alƙawarin ba zan taɓa ba kowa kaina ba, na sai wanda zuciyata ta aminta da shi. Faruk fa da kika bashi shi ma mistake ne dan ba da son rai na yayi ba." Ya ce, "To shi kenan, shi ba da son ranki yayi ba, ni kuma da amincewar ki zan." Ta ce, "Hakan ba zai taɓa faruwa ba, sai dai mu yi ta zama a haka, amma ba za ka taɓa samun abin da kake so ba." Ya ce, "Ok, za mu iya zama a haka domin kuwa ni ban damu ba." Yana kai ƙarshen maganar shi ya miƙe yana shirin barin wajen. To mu je dai zuwa wannan fa shi ne ana wata ga wata. Ya ce, "No Fatima, kar ki yi haka da kanki, at least ki saurare ni, ki saurari abin da nake so na gaya miki, shawara ce na baki, idan kuma ba haka ba ba za ki dinga zama har Musaddiq ya gane irin yaudarar da kika yi masa ba." "Eh gaskiya ne kuma hakan," ta faɗa cikin makoshinta ta ɗago fuska ta share hawayen da ke bin fuskarta. Shi kuma har ya fara takawa zai bar wajen ta ce, "Dakata ya Bilal, inda har wannan shine kaɗai zai sa ka bani takardata to na amince, don Allah ka rabu da ni." Ta kai ƙarshen maganar tana kuka mai ɗan sauti. Murmushin mugunta Bilal ya saki duk da wani ɓangaren na zuciyar shi tana ba shi tausayi. Fuska ya tsina ya ce, "To shi kenan, tunda kin amince mu je ɗaki na mu ga idan zan iya yanzu." Cike da takaici da baƙin ciki Fatima ta tashi ta nufi ɗakin shi, tana gaba yana binta a baya da wani kallo, sai ya je duk wata gaba ɗaya ta burge shi. Da yake ta dawo masa sabuwa har wani rawar jiki yake. Suna shiga ɗakin ta tsaye bakin gado jikinta na rawa, shi kam oga kan gadon ya ɗan kishingiɗe yana kallonta, kanta na ƙasa. Ta tsaya shi kam ya ɗago ya kalle ta ya cikin gatsali ya ce, "O madam, za ki iya fitowa ne ko kuma maybe na yi sha'awar ki dan har yanzu ban ji komai game da ke ba, za ki ƙara so ne ko yaya?" Ta ce, "Me?" Ta ɗago kai ta faɗa da sauti ya ce, "Eh, abin da na ce kenan. Idan kin shirya, idan kuwa baki shirya ba za ki iya ƙara gaba har sai lokacin da kika shirya amsar abin da kike buƙata. Fatima, wannan shine damar ki na ƙarshe, don haka kada ki yi wasa da damar ki ta ƙarshe. Shi fa ya nemi amincewarki da wanda ya yi ba tare da amincewarki ba fa, ko kin je gidan Musaddiq yanzu ya san an san ki ƴa mace, don haka kawai ki amince masa." Ido ta rintse ta sauke ajiyar zuciya haɗi da shishshekar kuka, hannunta ta kai ta fara cire kayanta. Bayan wani ɗan dogon lokaci ya ɗauke ta ya kai ta ya mata wanka suka fito. Ya dire ta a kan gado yana aje ta ta ce, "To yaya Bilal, ka samu abin da kake so, don haka ni ma sai ka cikan alƙawarina." Ya ce a wannan lokaci ya tafi a hankali yana shirin isa wajenta. Dama ta ba da baya, da sauri ta juyo don jin tafiyarsa. Ta ce, "Don Allah kar ka sake taɓa ni." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ka ga ya Bilal, yanzu na riga da na baka abin da kake so, don haka ni ma wallahi sai ka bani takardata." Ya ce, "No T, ba yanzu ba," ya faɗa cikin sanyin murya yana lumshe ido. Ta ce, Me kake nufi? Wallahi ban yarda ba, ta ya za ka min haka bayan ka sa hukunci mai Ka sa ka zama hukunci mai saɓa alƙawari za a yi ma. Ya ce don Allah ki saurare ni, wallahi ba zan iya sakin ki ba Fatima, ke ta daban ce. Sai yau na ƙara tabbatar da haka, ke rayuwa ta ce. Please kada ki ci sai na rabu da ke. Oh my God, don Allah dakata Bilal, kada ka ɗaukan ƙaramar yarinya mana. Kana nufin dama kaya ka ne don na zauna da kai? To wallahi idan ma kaya ka ne ba zan taɓa karɓar ka a matsayin miji ba. Sha sha sha. Ya ce me kika kira ni Fatima, saboda me? Ta ce saboda na tsane ka, ba na son na sake ganin fuskarka. Don Allah ya Bilal, in kana wa girman Allah ka bani takardata, wallahi ba zan iya zama da kai ba. Ya ilahi Fatima, dan Allah kyaki min haka. Wallahi bakina ba zai iya furta miki kalmar saki ba. Ya karasa magana tamkar zai fasa kuka, a hankali ya silale kan gado. Fatima, dan Allah ki fahimce ni. Ki gane masoyinki na gaskiya, wallahi ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ta ce da Allah dakata malam, kada ka sa zuciyata ta buga da irin wannan kalaman naka na yaudara, har kana tunanin zuciyata za ta amince da kai bayan yaudarar da ka yi min, ka yi wasa da hankalina. Wallahi ba zan taɓa zama da kai ba. Kuka ta fasa mai cin rai tana faɗa mishi duk maganar da ya fito daga bakinta. Na ji yanzu me yake so a yi? Ta ce takarda ta kawai nake so. Na ji zan baki amma ba yanzu ba. Wallahi ban yarda ba, dan wallahi da na zauna da kai gara na zauna da irin karan arna, ai wannan zalunci ne. Ya ce me kina da hankali yarinyar nan kuwa? Ni za ki buɗe baki ki ce gwara ki zauna da karan arna ko? To ba zan sake ki ɗin ba, ki duk abin da za ki yi daidai nake da ke. To wallahi zan gani ni da kai, duk wanda ya fasa baya ƙaunar Allah. Ban san ka, ban ƙaunar ka, kai mai ƙaunar ka ma ban ƙaunar shi. Shiru Bilal yana kallonta cike da mamakin irin rashin mutuncin da take masa. Wayar sai ya ɗauko ya danna lambar Faruk cikin sanyin murya tamkar yana kuka ya ce mishi, Hello Mejo, kana ina dan Allah? Duk abin da kake yanzu ka bari ka zo gidanmu, akwai matsala. Yana kai ƙarshe ya kashe waya, take hawaye suka fara sauka idonsa wanda bai ma san suna fita ba. Wallahi ko a jikina gara ma ka kira shi don ba tsoronsa nake ba. Don wallahi ko yau da ya da duniya ya ce na zauna da kai, ba zan zauna da kai ba. Dakata ya ishe na haka tun da rashin mutuncin naki har ya kai kin fara haɗa shi da iyaye, to ki sani ban haɗa iyayena da kowa ba. Ta ce oho dai wannan matsalar ka ce ba tawa ba. Bayan kamar minti 30 sai ga Faruk ya iso gida. Yana zuwa ya kirawo shi, Bilal ya fito ya isa da shi har inda Fatima take. Dama tana jin ya kira shi ya iso, ta saka hijabinta. Kai tsaye ɗakin suka isa. Faruk yana ganinta ya san akwai matsala. Mejo, na san za ka yi mamakin kiran da na maka na gaggawa. To ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka, ba na so ka gani a matsayin maci amana. Na ɗauki alƙawari na saba. Mejo, Fatima ce wai ta matsa sai na ba ta takardarta har ya kai da ta fara cin zarafin iyayena, ni kuma ba zan iya jurewa ba. Ka yi haƙuri na sale mata. No Bilal, kada ka yi haka, bari in ji mai matsalarta. A hankali Mejo Faruk ya taka ya isa wajenta ya ɗan durƙusa a gabanta cikin sanyin murya ya ce, Fatima ba me matsala, me yasa ba za ki gane gaskiya ba? Ki haƙuri don Allah ki fahimci abin da muke nufi da ke. Na miki alƙawari idan har kika yi haƙuri kika zauna da Bilal, wallahi Allah ki faɗi duk abin da kike so zan baki. Dan Allah kada ki sa duniya ta yi mana dariya. Ido Fatima ta lumshe ta ɗaga idanunta sama ta dafa kanta. Gaba ɗaya wani sara mata kanta yake yi. Ta ce wayyo Allah, wai me yasa ba za ku fahimci abin da nake nufi ba? Har yanzu kun ki gane abin da ke zuciyata. Wallahi bari ku ji, idan sama da ƙasa za su haɗe, wallahi daga yau na gama zama da Bilal. Amma Fatima ya kamata, dakata Mejo, bar ta kawai, kada ka damu da komai, haka Allah ya so. Ki je Fatima, na sake ki saki ɗaya. No Bilal, kar ka haka. Ina Bilal har ya furta ƙasa Faruk ya faɗi yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me Bilal, me yasa zaka furta haka? Na shiga uku. Shikenan mun rasa Fatima. I'm sorry da ka yi haƙuri.
Tashi Kaftin Bilal ya isa wajen Faruk ya dafa shi ya ce, "Kai haƙuri Mejo, wallahi ni ma ban so haka ta faru ba. Na kula idan har ba a bar ta ta wanda take so ba akwai matsala, don za ta dinga aure tana fitowa har ta kai da ta ɓata martabar gidanku. Don Allah Mejo ku yi haƙuri ku bar ta ta wanda take so. Oho dai kar ma su bari, ni kam wannan lokacin babu wanda ya isa hana na auren zaɓin raina." Babu kunya ba tsoro ta dinga gaya musu magana. Tashi Faruk ya ce, "Tashi mu tafi ki ɗauki abin da yake da buƙata. Bilal ka yi zaman ka gidan nan har Allah ya baka mata ta mallaka maka shi, na mallaka maka shi halak malak." Yana kai ƙarshen maganar ya juya ya fita da sauri, ta kuma tashi ta nufi ɗakinta ta ɗan tattara abin da za ta ɗauka ta fito jikin motar shi ta same shi tsaye. Ban san da wace kalma zan yi amfani ba. Faruk yana ganin ta fito ya tura kansa cikin motar haɗe da turaki, ya ma fasa tunanin da yake zuwa mai. Bayan ta buɗe ta zauna a take Faruk ya tayar da mota ya ƙara gaba. Yana jin zuciyar shi tamkar za ta faɗi ƙasa, ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Ya tabbata yanzu ya san ya rasa Fatima har abada. Duk da dama ya san yanzu tunda ta auri babban abokin shi ya san ya rasa ta. Amma idan ya tuna yanda yake da Bilal yana ji tamkar tana gidansa a lokacin da wasu hawaye masu zafi suke sauka a idon shi. A lokacin ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya shiga wajen fakin ya samu ya yi fakin ya fito, fuskar nan tashi ta koma kamar ta bakin kumurci. Sai yanzu ne da suka iso gida ta ɗan fara jin wani iri don ba ta san da wani ido za ta kalli man ba, amma ta san nata da sauƙi tunda yanzu babu ran daɗi, ta san komai zai zo mata da sauƙi. Faruk na gaba tana bin sa baya kamar munafuka. A falo suka ci karo da mom za ta shiga kicin, ita ma tana ganin su zuciyarta ta bata an samu matsala cak ta tsaya tana kallon Faruk don duk wanda ya gan shi ya san yana cikin tashin hankali, shi ma kamar jira yake saɗu ya tafi da sauri ya faɗa jikinta ya fashi mata da kuka. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.